الحمد لله على إحسانه، والشكر له سبحانه على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وإخوانه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mahaliccin sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu, wanda ya albarkace mu da kasancewa a cikin al'ummar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Muna a cikin wannan daren na 7 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam na da shekaru 1445, wanda ya daidai da 17 ga watan March, haifuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam na da shekaru 2024. Domin tunatar da 'yan uwa musulmi a cikin waɗannan darren na wannan watan mai albarka mai daraja, watan Ramadan, watan da muke fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓi ibadodinmu a cikinsa, ya sa muna cikin waɗanda za a ‘yanta su daga wuta, ya Rabbal Alamin. Ya Allah, ka azurta mu da ikhlasi da dacewa da daren Lailatul Qadri. Allah, ka azurta mu da ibada a cikinsa imanan wa ihtisaban. Muna tunatar da 'yan uwa musulmi game da hanyoyin samun nasara, hanyoyin samun arziki a nan duniya da kuma gobe kiyama a tsarin sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. A yau za mu tashi game da hanya ta biyu ta samun nasara, hanya ta biyu da take kai mutum zuwa ga Ubangijinsa, hanya ta biyu da mutum yake samun arziki babba a nan duniya da kuma gobe kiyama, ita ce as-salah, sallah. Babu ko shakka sallah ita ce tafarki na biyu, ita ce hanya ta biyu bayan ikhlasi, hanyar da bawa yake samun babban arziki a nan duniya da kuma gobe kiyama. As-salatu allati hiya silatun bainal abdi wa bainal Allah. Sallah wadda ita ce abun da ke sadar da bawa da mahaliccinsa, ita ce abin da ke sadar da ɗan adam tare da mahaliccinsa subhanahu wa ta'ala. Sallah ita ce wadda take ma jagoranci zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki. Qala Allahu ta'ala, Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, qad aflaha almu'minun, tabbas mu'mine sun rabauta, tabbas babu makawa muminai sun samu rabo, muminai sun tsira, in ji Allah Maɗaukakin Sarki. Wanda akwai hadisi da ya inganta daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da Annabi Muhammad yake cewa khalaqallahu aljannatal firdaus biyadihi, Allah ya halicci aljannatul firdaus da hannunsa. Ya Allah, ka sa muna cikin masu shiga a cikinta. Faqala Allahu laha, sai Allah ya ce mata antiqi, ki magana. Faqalat, sai ta ce qad aflaha almu'minun, tabbas mu'mine sun rabauta. Duk wanda Allah ya azurta shi da samun imani, fala khawfun alaihi wala huwa yahzan yawmal qiyama. Baya da tsoro, baya da bakin ciki, baya da firgici kai a nan duniya gabanin ma ya je wurin Allah Maɗaukakin Sarki. Sai Allah ya ce allazina hum fi salatihim khashi'un, waɗanda suka kasance a cikin sallolinsu, a cikin sallarsu masu tawali'u ne.
A Suratul Mu'minun, falladhina khasha'u fi salatihim, su ne waɗanda suka sanya suka samu khushu'i, suka samu tawali'u, halasto za zuciya, ƙanƙantar da kai a gaban Allah Maɗaukakin Sarki a cikin wannan katafariyar ibadar ta biyu daga cikin rukunan addinin Musulunci. Wa ja'aluha silatan bi rabbihim, kuma suka sanya ta abar da ke sadar da su da Ubangijinsu. Humus su'ada'i fi hayatihim wa akhiratihim, su ne masu samun arziki, su ne masu samun rabo, su ne masu samun tsira a cikin rayuwar duniya da kuma rayuwa ta gobe kiyama. Ya Allah, ka samu na cikinsu. Wannan ibadar mai daraja mai albarka ita ce ibadar da ta kasance ta biyu daga cikin rukunai gimshikan addinin Musulunci, kamar yadda hadisi ya inganta daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da yake cewa buniyal islamu ala khamsin, an gina addinin Musulunci bisa ga abubuwa guda biyar. Daga cikinsu, bayan Annabi Muhammad ya faɗi shahadatain, ka shaida ba macancancin bauta da gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake yi, sa'annan shi kaɗai ke sanya abu ya kasance, sa'annan ka shaidar da Muhammadu bawan Allah ne, manzon Allah ne, sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah ya ce wa iqamis salati, da tsaida sallah, ta kasance ita ce gimshiki na biyu daga cikin gimshiƙai na addinin Musulunci. Ya ishe ka san darajar wannan ibadar, annaha furidat min fawqi sab'i samawat, an farlanta ta a saman bakwai ga baki ɗaya lokacin da aka yi mi'raji da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A lokacin ne Allah Maɗaukakin Sarki ya farlanta wannan ibadar ga al'ummar Annabi Muhammad. Darajarta ta kai sai an zo an ɗauki Annabi Muhammad cikin wannan katafariyar tafiya da aka yi fi lailatin wahida, a cikin dare ɗaya aka je aka farlanta ma Annabi Muhammad wannan ibadar. Ka kusan babu ko shakka ta kai ta kai. Sa'annan babu wani annabi daga cikin annabawan Allah face Allah ya farlanta mai wannan ibadar. Sallah ta zama tilas a kansa. Idan kana karatun littafin Allah, za ka ji dukkanin annabawa babu annabin da baya sallah, babu annabin da baya umurtan mutanensa da yin sallah, babu annabin da baya umurtan iyalinsa da yin sallah. Su Annabi Musa da Annabi Isa da Shu'aib da Ayyub, hatta da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa awsani bis salati waz zakati, ya mini wasiya da yin sallah da ba da zakka, ma dumtu hayya, matuƙar na kasance raye. Wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha, la nas'aluka rizqan nahnu narzuquk wal aqibatu lit taqwa. Ka umarci iyalanka da yin sallah, kai ma ka jure da yinta. Ba ma roƙonka, ba ma tambayar ka arziki, mu muke azurta ka. Ƙarshen ƙwarai ya tabbata ga masu kiyaye dokokin Allah, ya tabbata ne ga kiyaye dokokin Allah. Ya bunayya aqimis salata wa amur bil ma'rufi wanha 'anil munkar wasbir ala ma asabak. Ya kai ɗana, a Suratul Luqman, ka yi sallah, ka tsai da sallah, ka umarci iyalanka da yin sallah, ka tsaya da ita, ka yi horo da kyakkyawa, ka yi hani da mummunan aiki, ka yi haƙuri da dukkanin abin da ya same ka. Rabbi inni askantu dhurriyyati biwadin ghayri dhi zar'in 'inda baytikal muharram rabbana liqimus salata. Annabi Ibrahim kenan. Ya Ubangiji, na kasantar da iyalaina, zurriyata, na aza su a wani wuri da ya kasance babu itace a wurin shi. Ya Allah, ka tsaye su, ka kula da su saboda su tsaye da sallah, ka sanya zukatan mutane su kasance suna masu komawa zuwa gare su. Wa dhkur fil kitabi Musa innahu kana mukhlasa wa kana rasulan nabiyya wa kana ya'muru ahlahu bis salati waz zakati wa kana 'inda rabbih mardiya. Dukkanin annabawan Allah babu wanda baya wannan ibadar. Ibada ce da ke ja maka arziki, take ja maka kusanci zuwa ga mahaliccinka. Alladhina in makkannahum fil ardi aqamus salata wa atawuz zakata wa amaru bil ma'ruf wa nahaw 'anil munkar. Mutanen kirki su ne waɗanda idan muka kasantar da su a cikin doron ƙasa, muka ba su arziki, muka ba su ni'ima, za su tsaye da sallah, Ayoyin Ƙur'ani da yawa a cikin Ƙur'ani da suke bayani game da wannan katafariyar ibadar. Sa'annan Allah ya nuni da narko mai tsanani mai zafi ga duk wanda ya kasance ya yi sakaci da ita. Zai kasance a cikin al'ashqiya, ba zai kasance a cikin as-su'ada ba. Ya Allah ka shigar da mu. Lidhalika qala alaihi salatu wassalam, a dalilin wannan ne tsirar Allah da amincin Allah Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam ya ce, hubbiba ilayya min dunyakum an-nisa wat-tib. An sanya min son wani abu na cikin duniyarku. Abin da aka sanya min so a cikin duniyarku su ne an-nisa'u wat-tib, mata da kuma turare. Wa ju'ilat qurratu aini fi salah, kuma an sanya sanyin idona, nutsuwar idona, samun nutsuwar zuciyata a cikin sallah, in ji Annabi Muhammad. Rawahu Ahmadu wa hassanahu al-Arnaut rahimahumullahu ta'ala. Ahmad ya rawaito shi, haka ma Shu'aib al-Arnaut, Allah madaukakin sarki ya ji kansa ya masa rahama, babban malamin hadisi, yayi nuni akan cewa wannan hadis ne hasan. Fata'ammal tajid anna al-mahabbata fi an-nisa'i wat-tibb, sai ka lura da wannan zaka samu cewa ita soyayya da ƙauna ta manzon Allah da ya samu a cikin zuciya ta, babban abun da ya fi so a cikin duniyar nan su ne mata da kuma turare. Babu ko shakka, saboda ita mace wani tsagi ne na ɗan adam, ba ka iya rayuwa a duniya ba tare da ƙarina ba. Mace ta ce abokiyar rayuwar bawa. Duk yadda zai zauna a cikin duniya, idan ba mace tare da shi, babu ko shakka akwai tawaya a cikin rayuwa ta. Kamar yadda idan ba miji tare da ita, ita ma akwai tawaya a cikin rayuwarta. Haka ma an sawa Annabi Muhammad son turare. Annabi Muhammad yana son kamshi, babu ko shakka. Ya kasance sunna ce ta annabawan Allah gabaki ɗayansu suna son kamshi. Walakin sai dai tamamu qurratul ayn, cikakkiyar nutsuwar ido ta manzon Allah da yake so, da aka samu so a cikin duniya, muntaha sa'ada, ƙarshen tsira, ƙarshen arziki, ƙarshen nasara, wa ma'anina, da nutsuwa, wasukunur ruhi, da samun nutsuwa ta ruhi, ya kuna inda nabi, yana kasancewa a wurin annabi ne sallallahu alaihi wasallam, fi salata, a cikin sallah. Wani zaka samu babban abin da ke nutsuwa a cikin zuciya ta shine dinga saba wa Allah maɗaukakin sarki. Wani babban nutsuwa a cikin zuciya ta shine dinga aikata abin da Allah baya so. Amma me sanyin idon Annabi Muhammad? Me yake sa nutsuwa a zuciyar manzon Allah? Ita ce sallah, sallallahu alaihi wasallam. Lidhalika kana an-nabi sallallahu alaihi wasallam yaqul li Bilal. A dalilin wannan ne yasa Annabi Muhammad yake ce ma Bilal bin Abi Rabaha, mu'adhdhin Rasulillah, babban ladanin Annabi Muhammad, Allah ya ƙara masa yadda, yake ce mishi: ya Bilal, arihna bis salah. Ya kai Bilal, ka sa muna sanyi, ka sa muna hutu ta hanyar sallah, kira muna sallah don mu samu nutsuwa a cikin zukatanmu. Rawahu Ahmadu wa Abu Dawuda. Wannan hadisin al-Imamu Ahmad da Abu Dawuda suka rawaito shi. Wal ma'ana, abinda Annabi Muhammad yake nufi, aqimis salata linartaha wa natma'inna wa nas'id. Ka tsaye muna da sallah ya kai Bilal, je ka muna kiran sallah, ka muna iƙama, saboda mu samu sanyi, saboda mu samu hutu, mu samu nutsuwa, mu samu babban nasara a cikin zukatanmu, ya kai Bilal. Amma shaqiyyu alladhi hurima sa'adatu, amma taɓaɓɓe, mutumin banza wanda aka haramta mai arziki da babban nasara a cikin rayuwa, fa yaqulu, sai ya ce: arihna minha mata tanqadi. Ka hutar da mu da ita, yaushe dai za a ƙare ta, yaushe za a ƙare ta? Wanda baya son sallah a cikin zuciya ce, wanda bai san daɗin abin da ke cikin sallah ba, shi da ya shigo kira yake yi: ina liman yake ne, bai fito ba? Kada a tsayar da mu wurin sallah, kada a daɗe. Wannan bai san me ke cikin lazza game da ganawa da Allah Maɗaukakin sarki ba, bai san wannan ba. Gaggawa yake kada a tsaye da su cikin sallah. Idan ma an ɗauki lokaci ana yi, zai fara gunguni, zai fara waye-waye, saboda an daɗe ana yi. Bai san muhimmancinta ba, bai san darajarta ba. Gashi Annabi Muhammad da ke cewa an sanya nutsuwa idona, sanyin zuciyata, sanyin ruhina a cikin sallah. Babu abin da ke sanya zuciya fiye da sallah.
Ita ce afdalul dhikr, ambaton Allah mafi girma, mafi falala. Wanda ke mutumin banza yana cewa mata satakhruju min almasjidi, shin wai yoshi zaka fita cikin masallaci? Don Allah a zo a yi sallan nan mu dai mu ƙare. Gaggawa yake a yi a ƙare sharp sharp, son yake a gama sallan nan, bai damuwa. Wannan alama ce ta cewa zuciyarka akwai rashin lafiya a cikinta, saboda kayi nisa, kayi nisanta daga makarantar Annabi Muhammad, ka nisanta daga zuciyar bayan Allah. In dai ya kasance sallah idan an zo minti 2, minti 3 an ƙare, da ya zo bai kula da ruku'i, bai kula da sujuda, karatun shaf shaf ake yin shi, cikin tahiyya ne ko me, bai minti 2 ya ƙara sallah. Irin waɗannan yana nuni akan cewa zuciyarsu akwai rashin lafiya a cikinta, rashin lafiyar da ba a samun maganin ta wuri kusa sai fa wanda Allah ya samu albarka cikin rayuwa. Da kaga baka jin daɗin sallah, wannan fa kana gaggawa a ƙare. Tarawih ce da an fara a ƙare shaf shaf, ana karatu da sauri, wannan fa alamu ne akan cewa zuciyarka akwai matsala a cikinta. Ya Allah ka shigar da mu. Wannan babu ko shakka an haranta mai arziki da daɗin da ke cikin sallah. Wanda yake sallah kan tsari na tafarkin sunnar Annabi Muhammad ya san me ake nufi da ladha, daɗi da ke cikin sallah. Wa kana annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi Muhammad ya kasance, idza hazabahu amrun, idan wani al'amari ya firgita manzon Allah, idan wani al'amari na damun manzon Allah, salla, zai yi sallah. Rawahu Abu Dawuda, Abu Dawuda rawaito shi, wa hassanahu al-Albani, Muhammad Asad Sunna, Muhammad Nasiruddin al-Albani, khadim sunnah nabawiyya, ya kyautata wannan hadisin. Wannan hadisi ne ingantacce daga Annabi Muhammad. Duk abin da ke damun manzon Allah, gaggawa yake ji ya sallah. Sai ka diba a rayuwarka, idan abu ya same ka, me kake ne gaggawa? Wanda daga lokacin da bakin ciki ya same shi zai je ya sha ƙwayoyi, ga lokacin ne yake samun nutsuwar zuciya. Wani lokacin da bakin ciki ya same shi ko damuwa, sai ya je ya yi zina sannan zai samun kwanciyar hankalin shi. Amma Annabi Muhammad fa, shi duk abin da ya same shi gaggawa yake je ya sallah. Bisa ga wannan, sallah tana daga cikin abubuwan da ke maganin duk wata damuwa a tsarin sunnar Annabi Muhammad. Duk wanda ya kula da sallah, duk damuwar shi Allah zai jaye mishi. Wasta'inu bis sabri was salah, ku nemi taimakon Allah ta yin haƙuri da yin sallah. Inna Allah ma'as sabirin, lallai Allah yana tare da masu haƙuri. Sallah haƙuri ake so a samu wurin yinta, a samu kyakkyawan niyya ta dace da irin ta Annabi Muhammad. Ai idza waqa'a lahu ma yu'limuhu, ai idan wani abu da ke sama manzon Allah radadi, aw yudayiquhu, ko kuma ya kuntata ma manzon Allah, qama ila salah, zai miƙe ya je ya sallah, liyansharha sadruhu, saboda ƙirjin manzon Allah ya samu lilwa, ya samu jin natsuwa, ya samu jin daɗi a cikin zuciya ta. Wa yadhhabu hammuhu, haka ma damuwan manzon Allah ta gushe, wa ghammuhu, da takaicin manzon Allah duk ya gushe ta hanyar mai sallah. Fakanatu salatu, sallah sai ta kasance ajmal wasila amaliya ibadiyya, ta kasance mafi kyawun hanya ta aiki ta ibada, lijalbi sa'ada, wadda ke jama mutum arziki, take jama mutum cin nasara, wan shiraha sadr, da samun lilwar ƙirji. Fahal jarrabnaha, shin ko mun jarabta wannan? Wasalakna tariqaha, mun bi wannan tafarkin, mun ko aikata wannan? Idan ya kasance za ka yi sallah har ka ƙare ba ka jin wani daɗi a cikin zuciyarka, ka san da cewa wannan sallar da ka yi babu ko shakka akwai matsala cikinta. Sa'an nan zuciyarka akwai damuwa a cikinta. Wani lokacin da ya ƙara sallah, wani baƙin ciki ke ƙara ma shiga a cikin zuciya ta. Tare da cewa ita wannan sallar, in dai har bawa ya kula da ita, fa'atan ruku'aha wa sujudaha, ya cika ruku'inta, ya cika sujudarta, ya yi ta irin ta Annabi Muhammad, duk zunuban shi gabaki ɗaya Allah zai gafarta mishi, duk wata damuwa Allah zai jaye mishi. Amma ya muke ne a wurin sallah? Yau babu ibadar da aka fi wulaƙantawa fiye da sallah. Ana yin ta da son zuciya, ba a yin ta irin ta Annabi Muhammad. Ka tara masallata da yawa ka tambaye su, kai dan Allah wani, tsakaninka da Allah, sallan nan da kake yi a ina ka je aka koya maka ita ne? Kawai ya ga in ana yi ne, ni ma zan aikata. Ta ga ana yi ne, ita ma za ta aikata. Ba a bautar Allah akan yadda na ga dama ko na ga ana yi.
Me ake bautar Allah? Ana bautar Allah ne da abin da Allah ya koyas a cikin littafin shi, da abin da Annabi Muhammad ya koyarsuwa. Malaman sunna sun ware littattafai da suke rubutu game da siffar sallar Annabi Muhammad. Ya manzon Allah yake sallah? Annabi dai Muhammad ya ce: "Sallu kama ra'aytumuni usalli." Ku yi sallah kamar yadda kuka ganni ina yin sallah. Ashe sallar ka ba ta samun karbuwa sai ka yi ta irin ta Annabi Muhammad. Dole ne ka yi sallah irin ta manzon Allah, ka tausaya ma rayuwarka, ka je ka bincika yaya manzon Allah yake yin sallah. Amma mun kuskure ma tsarin sallar Annabi Muhammad ga baki ɗaya a yau, tun daga sahu, tsarin sahu, wannan fa tsarin ma yadda ake yin sallah a cikinta. Ana aje sahu, mutane na yin ta na ganin dama. Ya Allah, ka shirye da mu. Wannan shine abin da Allah yake bayani a Suratu Maryam, da Allah yake cewa: "Fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u as-salata wattaba'u ash-shahawat fa sawfa yalqawna ghayya." Bayan mutanen kirki sun wuce, daga baya aka samu su suka zo suka wulaƙanta sallah, suka tozarta sallah, ba a bata haƙƙinta, suka bi mashawoyin duniya. Wani na gaggawa, za a aji sallah saboda wata lecture, za a iya barin sallah saboda wata examination, za a iya barin sallah saboda wani conference, za a iya barin sallah saboda wani meeting, za a iya barin sallah saboda abubuwan duniya, kasuwanci. Suka wulaƙanta sallah, ba a kula da ita. Idan ma ya kasance ka zo kana yin sallah kai limami irin ta Annabi Muhammad, za ka fuskanci matsala a wurinsu, wanda babban aibi ne sosai. Za a ma izgili idan kana yin sallah irin ta Annabi Muhammad, wanda ƙarshe abun yakan bayu da mutum ya kasance ya ja mai kafirci a cikin addini ne, saboda izgili ne da abun da manzon Allah ya zo da shi. Dama dai Annabi Muhammad ya ce a cikin hadisi ingantacce mutawatir: "Innal islam bada'a ghariban." Haƙiƙa musulunci ya fara a siffar baƙo, ɗaiɗaikun mutane ne can farko suke bin musulunci. Annabi Muhammad ya ce: "Wa sayu'udu ghariban kama bada'a." Kuma zai dawo baƙo kamar yadda ya faru. Sai Annabi Muhammad ya ce: "Fatuba lil ghuraba'i." Madalla ko aljanna ko iccen duba ya tabbata ga wa'innan ghuraba, baƙin. Sai aka tambayi Annabi Muhammad, faqila: "Man hum ya Rasulullah?" Haka ce: "Su waye ya manzon Allah?" Ya ce: "Unasun salihuna fi unasin su'in kathir." Mutanen kirki ne suke cikin mutanen banza masu yawa. Man ya'sihim, wanda yake saba musu, baya bin sunnar manzon Allah, baya bin tafarkin tsira da suka zo da shi. Man ya'sihim akthar mimman yudhi'uhum, wanda ke saba musu, yake musu izgili, yake musu butulci, yafi yawa fiye da wanda yake musu biyayya, inji manzon Allah. Wata ruwaya Annabi Muhammad yake cewa: "Alladhina yuslihuna idza fasada an-nasu." Waɗanda suke ƙoƙarin gyara kawunansu, suke ƙoƙarin samun kusanci ga Allah, suke ƙoƙarin bin sunnar Annabi Muhammad a lokacin da ya kasance mutane ba su damu da addininsu ba, a lokacin da ya kasance mutane ba su damu da riko da sunnar Annabi Muhammad ba, amma shi ƙoƙari yake, su ƙoƙari suke cikin rayuwarsu. A wata ruwaya Annabi Muhammad yake cewa waɗanda ke gyara, alladhina yuslihuna ma fasada nasu, waɗanda ke gyara abun da mutane suka ɓata, suna ƙoƙarin su dinga sallah irin ta Annabi Muhammad bayan an ɓata tsarin sallah ta manzon Allah. Waɗannan su ne al-ghuraba. Allahumma ja'alna minhum wa ma'ahum ya rabbal alamin. Allah ka samu a cikin su. Wanda haƙuri ake buƙata gabawa irin wannan zamanin, dole sai an jure, an sa zuciya ga Allah. Inna Allaha kafin abda. Allah shi zai isan ma bawa ne duk wanda ya tsaya kan tafarkin gaskiya. Wa fil Bukhari, a cikin Sahihul Bukhari, annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, haƙiƙa Annabi Muhammad kana ya kasance fi mihnati ahlihi, ay khidmatihim, ya kasance a cikin hidimar iyalinsa. Annabi Muhammad babu wanda ya fi shi halayen kirki. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Lallai kai manzon Allah kana akan wasu halaye manya, kana akan wasu manyan halaye ya kai manzon Allah. Haka Allah ya tsarki manzon Allah ya tsarkake shi a cikin littafinsa da cewa Annabi Muhammad na kan halaye na kirki.
Yana cikin kirkin Annabi Muhammad, yakan taimaka ma iyali ne a cikin hidindimun gida, ya musu wannan abun kaza, ya musu wannan abun kaza, ya kula mata da wannan abun, ya kula musu da wannan, duk Annabi na yi. Amma fa idza hadaratus salatu, idan sallah ta halasto aka yi kira, kharaja ila salati, zai fita zuwa sallah. Li'anna Allah akbar min kulli shay, domin Allah ya fi komai girma. Min al-ahli, ya fi iyali girma, wa duniya, kuma ya fi duniya, wa jami'al mahab, da dukkanin wani abu so cikin duniya. Ka annahu la ya'rifu ahlahu, manzon Allah kamar ma bai san iyali ne ba, da an kira zai aje fita ya je wurin sallah. Wannan shi ake buƙata. Tsakani da Allah, muna irin wannan rayuwar ta Annabi Muhammad? Tsakaninku da Allah, tsakaninka da Allah, tsakanina da Allah, idan lokacin sallah yayi ina cikin wani al'amari na duniya, nakan je in je in yi sallah in bar wannan abun. Idan ina cikin kasuwanci, nakan bashi da na ji an yi kira in je wurin sallah, ko sai na karɓi kuɗi wurin customer? Tsakani da Allah, idan kana taɗi da kai da matarka, lokacin da aka kira sallah kana fita gida ka je kai sallah, ko dai sai an fara iqama kai gaggawa, ko kuma sai an yi ruku'i ka sheko a guje, wanda ya saba tsarin sunnar Annabi Muhammad, ya saba ladabin zuwa masallaci. Mutum ya rugo a guje ya gudu, wannan fa da ya zo kabbartawa kawai yake yi. La, wannan bai cikin tsarin sunnar Annabi Muhammad. Allah ya fi komai girma. Dole sai ka so Allah fiye da yadda kake son iyalinka. Dole sai ka fifita son Annabi Muhammad da son addinin Allah a cikin zuciyarka fiye da yadda kake son mahaifinka, fiye da yadda kake son mahaifiyarka, fiye da yadda kake son ‘'ya'yanki, fiye da yadda kake son ‘'ya'yanka, fiye da yadda kake son kasuwancinka, fiye da yadda kake son ofis ɗinka, fiye da yadda kake son mulkinka, fiye da yadda kake son matarka, fiye da yadda kake son komai a cikin duniya, saboda Allah ya fi su. Idan ka bi mai sha'awar duniya, ka bi su, ka ji daɗi da su, ka koma wurin Allah, za ka zama abin tausayi a gobe kiyama, lokacin da babu wanda zai tausayin ka sai Allah, kuma shi ne ka ɓata da shi. Ya ce a je a yi sallah. Ya ayyuhal ladhina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'a fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay'a dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Da an yi kira ai gaggawa a je wurin sallah. Haka zuwa tsarin sunnar Annabi Muhammad. Wallahi sahabban Annabi Muhammad, Allah ya ƙara musu yadda, khairul qarni kenan, da su da dukkan waɗanda ke a bayansu, da lokacin sallah yayi suna bin wannan rayuwa, suna koyi da irin wannan rayuwar ta Annabi Muhammad. Duk abun da yake yi, ko da hama ya ɗauka zai buga ƙusa ne akan kujera ne, da an fara kira bai bugawa sai ya aji. Ko me yake yi zai je ya sallah. Amma tsakani da Allah, ya muke ne ga sallah? Idan ma mun taso an yi kiran ne, zaka cimma mutane sun yi tsaye a bakin masallatayya, ba a shiga. Shaɗan ne yake ɓata maka lokaci, shaɗan ne yake hana maka samun alkhairin da ke ciki. Gaggawa zuwa masallaci ba ƙaramin lada gare shi ba a sunnar Annabi Muhammad. Akwai hadisi da ya inganta daga Annabi Muhammad da manzon Allah yake cewa: "Man ghada ila almasjidi aw raha a'adda Allahu lahu fil jannati manzilan." Duk wanda ya sammako ko ya maraice a cikin masallaci, Allah zai mai tattalin wani masauki a cikin aljanna. Kullama gada, duk lokacin da ya sammako, aw raha, ko ya maraice, zai samu wannan albarkat. Amma me yasa shi ɗaya yake sa muna wannan? Me yasa son zuciya, son rai yake hana muna halastar masallaci? Me yasa muke kasancewa muke wulaƙanta harkar sallah? Masallaci bai cika ba, amma a can waje ai sahu kala kala, a gefen dama, a gefen hagu, a ina. Duk wannan son zuciya ne. Domin idan za a tambaye ka, kai tsakaninka da Allah, abun nan da kake aikatawa baka shiga cikin masallaci kai sallah, ko ga sahu bai cika baka bin sahu, wannan fa tsakaninka da Allah, wannan Allah ya umarce ka da shi ko Annabi Muhammad? Baka da amsa, baka da hujja da zaka ba Allah. Gara ma tun nan ka tsaya ka bi Allah, shi yafi maka. Kada ya kasance ku koma wurin Allah kana kiran ya laitani takhastu ma'ar rasuli sabila. Ya kai cuna, ina ma da a ce na bi sunnar Annabi Muhammad. An ce mini ga abin da Annabi Muhammad ya ce, amma na ƙi bi. Safful awwal muna sakaci kan shi. Hadisi ya inganta daga Annabi Muhammad da Allah, manzon Allah yake cewa: "Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala saffil awwal." Allah da manzonsa, Allah da mala'ikunsa suna yin salati ga waɗanda ke samun sahun farko.
Amma baka shigowa masallaci cikin lokaci. Ga tahiyatul masjid, ga abubuwa da yawa. Allah ka shirya da mu. Wanzur ila zalika ar-rajul salih, kai dubi zuwa ga wannan mutumin na kirki, alladhi kana ya'malu najjaran, wanda ya kasance yana aikin kafinta. Fa idza sami'a al-mu'adhdhina, amma idan ya ji mai kiran sallah, yunadi, yana kira, yana cewa Allahu akbar, wa qad rafa'a alatahu, ya daga hamashi, fa innahu yusqitaha, wallahi zai ajita, khalfa dhahrihi, ba ma ajita zai ta gaba, sakin ta zai ta bayan shi. Fala ta'idu, ba za ta dawo ba. Wa yanhadu ila sala, ya zabura ya je wurin sallah, ka annahu la ya'rifu malan wala tijaratan wala najjaratan wala masna'an, kamar ma bai san wata dukiya yake nema ba, kamar ma bai san kasuwanci yake ba, kamar ma bai taɓa sanin a kafinta ba, kamar ma bai taɓa sanin sana'ar da yake yi ba. Da lokacin sallah ya ɗaga hama ya buga, an fara Allahu akbar, ta baya zai sake ta ya ji zuwa ga mai kiran Allah. Ana kiran shi hayya ala sala, kai gaggawa zuwa ga sallah, hayya ala falah, kai gaggawa zuwa ga tsira. Ya kusan tsiran nan, sallan nan tafi albarka, tafi alkhairi da wannan kasuwancin nashi. Wala masna'an. Wa hadhihi hiya sifatu su'ada'i, wannan ita ce siffa ta masu arziki, masu nasara, waɗanda za su rabauta a gobe kiyama. Alladhi qala fihim rabbul ardi was sama, waɗanda ubangijin sammai da ƙasa ya faɗi akan su yake cewa rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'in an dhikrillah wa iqamis salati wa ita'iz zaka yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulub wal absar. Mazaje ne waɗanda kasuwanci ko siye da sayarwa baya shagaltar da su daga ambaton Allah da tsayi da sallah da bayi da zakka. Suna jin tsoron wani ne yinin da ya kasance zukata suke jujjuyawa a cikin shi. Ya Allah ka samu cikin su. Duk abin da ake, dan uwa musulmi, je kai sallah. Ba wai ka je kaɗai saukar da farali ba, ka je kai sallah ka saukar da faralin, amma ka yi ta irin tsarin sunnar Annabi Muhammad. Ga lokacin ne kake jin duk wata damuwa da ke cikin zuciyarka Allah ya jaye ta. Duk abin da ya dame ka, yi ta sallah, Allah zai jaye maka wannan damuwar ga baki ɗayanta. Ya Allah ka shirya da mu. Zaka ji nan da Allah yake cewa ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah faman yaf'al dhalika fa ulaika humul khasiruna. Ya ku waɗanda suka yi imani, kada ku yadda iyalanku ko dukiyoyinku su shagaltar da ku daga ambaton Allah. Kada ka yadda iyalinka, neman musu abinci, ganawa da su, taɗi da iyalinka ya shagaltar da kai daga ambaton Allah, daga zuwa ka je kai sallah. Kada ka yadda. Duk wanda ya aikata wannan, in ji Allah, waɗannan su ne masu hasara. Ya Allah ka kare mu. Duk abin da kake lokacin sallah, je kai sallah. Wa fi sahih Muslim, hadisi ya zo a cikin Sahih Muslim, Annabi Muhammad ya ce man salla salatu subh, duk wanda ya sallar asubahi, sallar asubahi, sallah mai daraja mai albarka, duk wanda yi ta a cikin jam'i, fa huwa fi dhimmatillah, to yana a cikin alƙawarin Allah, yana cikin lamunin Allah, Allah ya lamunce mai. Duk wanda ya sallar asubahi a cikin jam'i, Allah ya lamunce mai, ya amince mai, duk abin da zai je ya nema a wannan wunin Allah zai bashi. Duk wanda zai fuskance shi da fada da wani yaƙi ne, Allah zai tari wannan yaƙin, in ji Annabi Muhammad. Duk wanda ya sallar asubahi a cikin jama'a bai da tsoro, bai samun wani tsoro a cikin zuciya ta, ba wanda ya sai firgita shi, ba wanda ya sai halakar da shi. Duk wanda ya ce faɗa da shi, to Allah zai tari wannan faɗin, saboda Allah ya lamunce mai. Sallar da ya kasance samari da yawa suna samun sakaci wurin yinta a cikin jama'a. Sallah ce mai daraja, wanda sallah ce da ya kasance duk wanda bayanta yana tare da siffar munafunci, in ji Annabi Muhammad. Hadisi ya inganta daga Annabi Muhammad da yake cewa athqalus salawati 'ala almunafiqin, salloli da suka fi nauyi akan munafukai, salatu subhi, salatul isha'i wal fajr, sallar isha'i da sallar asubahi. Walau ya'lamuna ma fihima, da sun san lada da albarkar da ke cikin halastar waɗannan sallolin, la'atauhuma, da sun zo musu walau habuwan, ko da da rarrafe ne. Wanda baya sallar asubahi a cikin jama'a ko isha'i, wannan yana da siffar munafici.
Idan ka auna rayuwarmu a yau, in ba dai da aka samu Ramadan ba, amma ko da Ramadan za ka samu ko ba da Ramadan ba, da yawa wasu sukan sakaci game da samun sallar asubahi a cikin jama'a. Saurayi bacci kawai yake yi, kuma dare ba qiyamul laili ba, ba karatun Qur'ani ba, ba salati ga Annabi Muhammad ba. Man ladhi yamna'uka an salati as-subh fil jama'a, hadhihi as-salah al-azima? Me yake hana ka yin sallar subahin ne a cikin jam'i? Kana da tare da siffar munafunci. Ya Allah ka shirye da mu, ya Allah ka shirye da mu. Annabi ya ce duk wanda ya sallar asubahi a cikin jama'a yana cikin alƙawarin Allah. Fala yatlubannakum Allahu min dhimmatihi, kada ku yadda Allah ya neme ku a cikin alƙawarin shi, bi shay'in, da wani abu, fa innahu man yatlubuhu min dhimmatihi bi shay'in yudrikuhu thumma yakubbuhu ala wajhihi fi nari jahannam. Duk wanda Allah ya neme shi a cikin alƙawari ne da wani abu, duk wanda ya jayayya da Allah a cikin alƙawarin shi, duk wanda ya yi faɗa da wanda ya sallar asubahi a cikin jama'a, ko duk wanda ya zagi wanda ya sallar asubahi a cikin jama'a, ko kallon banza ya mishi, babu ko shakka Allah zai riske shi, sa'an nan Allah ya kife shi a kan fuska ta a cikin wutar jahannama, in ji Annabi Muhammad. Ba ƙaramin bala'i ba ne ka fuskanci yin faɗa ko rigima da wanda ya sallar asubahi ko wadda ta yi sallar asubahi a cikin jama'a. Wa dhimmatullahi ahduhu bil hifaz war ri'aya. Alƙawarin Allah shine alƙawari ne Allah yayi na tsaronka, zai baka cikakken tsaro. Aljanu ba su samun dama kanka, miyagu maƙiya ba su samun dama kanka, 'yan fashi ba za su iya ba. Sa'an nan Allah abin da ka je nema na dukiya zai baka, idan ilimi ne zai baka, idan kasuwanci ne Allah zai baka. Me ke hana maka yin sallar asubahi ne a cikin jama'a? Akwai hadisi daga Annabi Muhammad da yake cewa man sallal bardaini dakhala aljanna, duk wanda ya salloli masu sanyi guda biyu ya shiga aljanna, in ji Annabi Muhammad. Salatu subh wal asr, sallar asubahi da sallar asr. Zaka ji Allah yake ce mana hafizu ala salawat was salatul wusta wa qumu lillahi qanitin. Ku kiyaye sallolinku, musamman ma sallah ta tsakiya, ku tsayu ga Allah kuna masu kankantar da kai. Wa aqimus salata wa atuz zaka warka'u ma'ar raki'in. Ku tsaye da sallah, ku ba da zakka, ku yi ruku'i tare da masu ruku'i. Ya Allah ka samu mu dinga aikatawa. Yaqulu ba'd ulama, sashin malamai suke cewa ma'anahu, ma'anarsa, man lam yusalli al-fajr, duk wanda bai sallar alfijir ba, sallar asbahi, fa huwa fi dhimmati shaytan, to yana cikin alƙawarin shaytan, yana cikin tsaron shaidan da kiyayewar shaidan, hatta yumsi, har sai ya maraita. Idan baka samu sallar asubahi ba a cikin jama'a, lokacin wannan wunin gabaki ɗaya kana tare da shaidan. Wa hasbuka an yakuna aduwwuka huwa alladhi yal'abu bika. Ya ishe ka bakin ciki da bala'i ya kasance wai makiyinka shine wanda yake wasa da kai. Zatal yamini wa zatal shimal, ya buga ka gefen dama, ya buga ka gefen hagu. Zaka cimma da yawa akan samu wannan. Duk wanda bai sallar asubahi ba a cikin jama'a, wallahi zaka cimma wannan wunin nashi babu daɗi ciki ne gabaki ɗaya, ko shi baya jin daɗin kanshi. Kai ka san wannan. Min al ma'asi wal wasawis wal hamm wal hazan, zai tura ka zuwa ga sabon Allah, zai tura ka ya sa maka waswasi a cikin zuciya game da addinin Allah, game da Allah, ya sa maka damuwa, ya sa maka bakin ciki saboda ka bar Allah. Ya Allah ka shirye da mu. ‘Yan uwa musulmi, as-salatu maladhul anbiya'i was-sahabatu wal awliya'i was-su'ada'i. Sallah ita ce makafa, ita ce mafaka, matsirar annabawan Allah da sahabban Annabi Muhammad da masoya Allah da waɗanda suka samu babban nasara, suka samu arziki, mutanen aljanna. Babu ko shakka sallah ita ce mafaka gare su. Hubayb bin Adi radiyallahu anhu, ɗaya daga cikin sahabban Annabi Muhammad, asarahu al-mushrikuna yawm Uhud. Mushrikai sun kama shi a matsayin fursuna a ranar da aka yaƙin Uhudu. Wa azabuhu azaban shadida, suka mishi azaba, azaba mai tsanani, suka wahal da shi. Hubayb bin Adi al-Ansari, Allah ya ƙara masa yadda, babban waliyin Allah. Faqala lahu Abu Sufyan, Abu Sufyan ya ce mishi, ayasurruka anna Muhammadan indana nadribu unqahu wa innaka fi ahlik? Wai yanzu yana faranta ma rai, zaka ji daɗi a ce yanzu Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam yake nan a wurinmu, za mu sare mai wuya, kai ko kana a can gida cikin iyalinka?
Yanzu kana farin ciki da haka? Faƙala, sai ce, la wallahi, na rantse da Allah, a'a, sam sam, ma yasurruni anni fi ahli wa anna Muhammadan fi makanihi alladhi huwa fihi tusibuhu shawkatun tu'dhihi. Wallahi ba zai faranta min rai ba a ce ni ina can gida tare da iyalina, kuma a ce Annabi Muhammad yana a wuri ne inda yake, yana can gida inda yake zaune, a ko ina yake, wai a ce ƙaya ta soki Annabi Muhammad har ta cutar da shi. Wallahi ban farin ciki cikin rayuwata. Ƙaya wannan idan ta soki Annabi Muhammad ba na jin daɗi, saboda manzon Allah babu ko shakka shine babban mutumin da ba samu wata uwa da ta haifi ɗa irin shi ba, kuma ba za a sake samu ba har ila qiyamis sa'a. Shine Muhammad ibn Abdullah as-Sadiq al-Amin, Allah ya ƙara mishi aminci, sallallahu alaihi wasallam, fil akhirati wal ula. Wa ajmalu minka lam tara qattu aini, wa ahsanu minka lan talid an-nisa'u, ka'annaka qad khuliqta kama khuliqta mubarraqan min kulli aibin, ka'annaka qad khuliqta kama tasha'u. Annabi Muhammad kenan, Allah ya ƙara mashi aminci. Ban jin daɗi a ce wai Muhammadu ne za a samu taya. Me yasa zai faɗi wannan? Saboda Annabi Muhammad ya yi mai duk alkhairin da ake yi. Yana cikin duhun jahilci, a dalilin Annabi Muhammad Allah ya shigar da shi. Yana cikin maguzanci da shirka da jahiliya, a dalilin Annabi Muhammad Allah ya shigar da shi. Falamma ayqana bil maut, lokacin da Hubayb bin Adi al-Ansari ya tabbatar da cewa fa sai ya mutu, za su kashe shi, domin sun cutar da shi, sun azabtar da shi, suka kawo shi, suka fito da shi a bayan garin Makka, za su kashe shi. Ma talaba tawdi'i abna'ihi, wallahi da ya tabbatar da zai mutu, bai nemi cewa su ba shi dama ba ya je ya yi bankwana da ‘ya'yanai, wala ru'yata ahlihi, ko kuma ya je ya ga iyalinsa, wala wasa, ko kuma ya je ya wasiyya man yar'a shu'unahu min ba'dihi, ya wasiya ga wanda zai kula da sha'anuka ne a bayanai. Walakinahu talaba qurratul ayn, sai dai ya nemi sanyin ido, ya nemi nutsuwar zuciya, allati yataqawwa biha ala mujabahati dughyan. Ya nemi babban abin da ke faranta musu zuciya, take sa mutum su nutsuwa a cikin zukatansu da idanuwansu, wadda suke samun dama akan fuskantar dukkanin wani kangaranci na kowane kangararre a duniya. Ƙala, sai ya ce musu, me kake tammani a ce an zo kashe ka, me zaka nema ne cikin rayuwarka? Wannan babban sahabin na Annabi Muhammad, ka san rayuwarsu wannan fa da Allah ya faɗi, rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'in an dhikrillahi wa iqamis salati wa ita'iz zakat. Wallahi su dai. Qala, sai ya ce musu, amhiluni usalli raka'atayn, kuɗin jinkirta min in yi sallah raka'a biyu. Shi ya nema a wurinsu, bai ce ku banni in je gida in ga iyalina ba. Me yake ce musu? Ku banna in yi sallah raka'a biyu, saboda ya san sallah ita ce tsira gare shi, ba iyali ba. Duk abin da ya aikata ya je wurin Allah, ya riga da kaddama, wurin Allah zai ci mishi a gobe kiyama. Falamman taha min salatihi, suka ƙyale, suka ce kai sallah ba ma bi ba, ko nawa suka yi. Lokacin da ya ƙara sallan nan, iltafata ila Quraishin, kawai sai ya waiwai Quraisha wannan, ya fuskance su. Wa qala, ya ce, wallahi, na rantse da Allah, laula an taqulu atala salata jaza'an min al-maut la ataltuha. Yace na rantse da Allah, inda ba wai dan kakkuce na tsawaita sallah ba ne saboda rakin mutuwa, wallahi da na yi sallah mai tsawo sosai. Limadha? Me yasa ya faɗi wannan? Li'annaha qurratul ayn wal ladha was sa'ada, domin sallah ita ce sanyin ido, ita ce natsuwar zuciya, haka ma ita ce babban arziki da babban nasara a cikin rayuwa, allati la yahsulu alaiha illa al muwaffaqun, wadda babu wanda ke samunta sai waɗanda Allah ya datar. Ya Allah ka samu cikin su. Wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in. Sallan nan tana da girma, mai girma ce, sai fa bisa ga masu tawalu'u, masu tsoron Allah, masu kankantar da kai ga Allah. Su kaɗai ne ba sa jin nauyin sallah. Amma duk wanda ya kasance akwai munafunci a cikin zuciya ta, sallan nan da an zo an yi minti 2 ko 3, gani yake duk an takura mai cikin rayuwa ta, saboda ba Allah ne cikin zuciya ta ba.
Ya fi so inda zai je sallah a ƙare shaf-shaf saboda ya koma wurin kasuwancin shi. Bai ma son ganawar da Allah, domin sallah ganawa ne da Allah. Ya Allah ka shigar da mu. Wanda zai zo ya sallah cikin minti 2 ko 3, sallah ne. Umar ibn al-Khattab, sahabin Annabi Muhammad, Allah ya ƙara masa yadda. An al-Miswar bin Makhrama, daga Miswar dan Makhrama cikin sahabban Annabi Muhammad, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce: Dakhaltu ala Umar ibn al-Khattab, na shigo a wurin Umar dan Khattab, wa huwa musajja, yana nan lulluɓe lokacin mutuwa. Fa qultu, sai na ce: Kaifa tarawnahu, kaifa tarawnahu, kaifa tarawnahu, ƙaƙa kuke ganin shi ne? Ma'ana, ya kake jin rayuwarka ne, ko ya kuke ganin Umar dan Khattab, halin da yake cikin shi ne? Qalu, sai suka ce: Kama tara, kamar yadda kai ma kake gani. Idan ka gan shi haka, mu ma haka muke gani ne. Qultu, sai na ce: Aiqidhuhu bis sala, ku tayar da shi ya je yayi sallah. Fa innakum lan tuqidhuhu bi shay'in afza'i lahu min as-salati. Ku tayar da shi ya je yayi sallah, domin ba za ku taɓa tayar da shi ba bisa ga wani abu wanda an mafi firgita, mafi tsoro a cikin zuciya ta fiye da sallah. A ce Umar ɗan Khattab ya rasa sallah, ku tayar da shi ya je yayi sallah. Faqalu, sai suka ce: As-salah ya amiral mu'minin, lokacin sallah yayi, ya kai shugaban masu imani. Faqala, sai ce: Ha Allah, as-sala, as-sala, la hadda fil islam liman taraka as-sala. Sai ya miƙe ce: Allah, as-salatu as-sala, lallai sallah, sallah, la hadda fil islami, babu rabo a cikin musulunci, liman taraka salata, ga duk wanda ya bar sallah. Duk wanda ya batta bai da rabo a cikin addinin musulunci. In ya kasance wannan ya musanta wajibinta ne, babu ko shakka ya kasance kafiri. Wannan shine ijma'in malaman sunna. Bai da lafiya fa, lokacin mutuwa fa, amma sai ka ce ma maras lafiya a gida, ba ta tsanani sosai ba, amma ba a sa shi sallah. Ana jinya ne a asibiti maras lafiya, bai dace ba, domin da zai mutu a wannan halin bai sallan nan ba, wallahi sai ta zama mai da na sani a gobe kiyama. Hatta da maras lafiya ba ɗauke mai sallah ba, sai idan rashin lafiya ta yi tsanani, bai ma gane halin da yake cikin shi. Amma ga sarkin muminai, sahabin Annabi Muhammad, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa babu albarka, babu rabo, babu nasara a cikin musulunci ga duk wanda ya bar sallah. Fa salla, sai ya je ya sallah, wa jarhuhu yath'abu daman, kuma tare da rauni ne yana ta zubar da jini. Da aka samu Abu Lu'lu'atal Majusi la'anatullahi alaihi ya je ta kama wannan sahabin na Annabi Muhammad wuka a ciki, amma duk da haka gajin na zuba a cikin jikin shi, ya je ya sallah. Akhrajahu Ibnu Abi Shayba, al-Imam Ibnu Abi Shayba fidda wannan hadisin, wal Marwazi, da al-Imam al-Marwazi fi ta'zimi qadr as-salam, wa Abd ar-Razzaq fi musannafihi, wa sanaduhu sahih, isnadin shi ingantacce ne. Wa kana radiyallahu anhu, haka ma Umar, Allah ya kara masa yadda, ya kasance yaktubu ila al-afaq, yana rubutawa zuwa ga sasannin duniya, wurin waɗanda ya sanya su matsayin shugabanni, yana rubuta musu wasiƙoƙi, yana cewa: Inna ahamma umurikum indi as-salah. Mafi himma daga cikin al'amuranku, abin da yafi komai muhimmanci a cikin al'amuranku a wurina ita ce sallah. Faman hafizaha, duk wanda ya kiyaye ta, faqad hafiza dinahu, to tabbas ya kiyaye addininsa. Waman dayya'aha, duk wanda ya wulaƙanta sallah, ya tozarta sallah, ba ruwan shi da ita, baya ba ta haƙƙinta, fa huwa lima siwaha adya'u, to babu ko shakka ya fi kaskanta, ya fi wulaƙanta abin da bai kai ta ba. Wala hadda fil islami, kuma babu rabo a cikin musulunci, babu albarka, babu nasara a cikin musulunci, liman taraka salata, ga duk wanda ya bar sallah. Musannaf na Abdurrazzaq, Allah madaukakin sarki ya ji kansa masa rahama. Yan uwa musulmi, hadhihi hiya sala, sallah babbar albarka kenan a cikin rayuwa. Sai ka auna a wannan halin, ya matsayin ka yake ne da sallah? Ya kake kula da ita ne? Ya kake ba ta muhimmanci ne? Kana yin ta irin ta Annabi Muhammad ne? Mu dage sosai mu dinga sallah irin ta manzon Allah. Ga littattafai nan an rubuta game da siffar sallar Annabi Muhammad. Ya Allah ka shirye da mu, Allah ka sa muna nutsuwa a cikin sallah, ka sa karɓi dukkanin ibadodinmu da muke. Ya Allah ka sa albarka, ka sa tsira, ka sa nasara gare mu a wurin tsaye da wannan sallar, ya rabbal alamin. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.